Zan fara labarin wasannin namu da ƙasar Ingila, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta ƙasar Ingila ta fara zawarcin ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wato Conor Gallagher, ɗan asalin ƙasar Ingila. Ɗan wasan dai a shekarar da ta gabata ya yi zaman aro na shekara ɗaya a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace da ke birnin London, sai dai daga baya kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Kuma ɗan wasan yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da suke zura ƙwallo a raga a yanzu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Tottenham ne ta zarce ɗan wasan a farkon wannan kakar. Chelsea ta ƙi sayar da ɗan wasan, sai dai ana ganin a ƙarshen wannan kakar Chelsea za ta iya sallama ɗan wasan bayan da ɗan wasan ya bayyana aniyarsa ta barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea a wannan kakar. Kuma banda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, Everton da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace dukkaninsu sun yi zawarcin ɗan wasan, kuma za su koma domin ƙara tuntuɓar Chelsea a ƙarshen wannan kakar da muke ciki. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United ta shiga sahun ƙungiyoyin irin su Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Chelsea wajen neman ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford, wato Ivan Toney, ɗan asalin ƙasar Ingila. Ɗan wasan dai ya koma buga wasa ne a cikin watan da ya gabata, bayan da a shekarar da ta gabata aka dakatar da shi watanni 8 sakamakon samunsa da laifin yin caca a wasanni. Kuma ɗan wasan tun bayan dawowarsa kuma ya taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford ta lashe wasanni. Ƙungiyoyin Ingila dai suna zawarcin ɗan wasan wanda ake tunanin zai kai kuɗi fam miliyan 60, sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford ta bayyana cewa ɗan wasan zai iya barin ƙungiyar a ƙarshen wannan kakar da ake fafatawa. Ƙungiyoyin Manchester United da Chelsea da Tottenham da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid su ne da suke zawarcin ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton ɗan Ingila, wato Jarrad Branthwaite. Ɗan wasan dai mai shekaru 21 a duniya, tauraruwarsa tana haskawa a wannan kakar, kuma ana danganta shi da koma ɗaya daga cikin manyan-manyan ƙungiyoyin da suke gasar Premier ta ƙasar Ingila da ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ɗan wasan dai ana sa ran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta neme shi a ƙarshen wannan kakar domin ta ƙara sha a ƙoƙarin da ƙungiyar take yi na yin garan bawul a 'yan wasannin ta na bayan da ake tayin ɗan wasa John Evans da ɗan wasa Rafa Varane da kuma ɗan wasa Harry Maguire da ɗan wasa Victor Lindelof, dukkaninsu za su iya barin ƙungiyar a ƙarshen wannan kakar da muke ci. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta ɗauki ɗan wasa Savio mai shekaru 19, ɗan asalin ƙasar Brazil, daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona ta ƙasar Spaniya. Ɗan wasan dai ana sa ran ƙarshen wannan kakar zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester City domin ya fara buga wasanninsa. Dan wasan gaba na Liverpool kuma ɗan ƙasar Masar, wato Mohamed Salah, ya koma ɗaukar horo tun bayan da ɗan wasan ya ji rauni a lokacin da yake wakiltar ƙasar Masar a gasar cin kofin nahiyar Afirka da aka fafata kuma aka kammala a ranar Lahadin da ta gabata. Dan wasan dai ya ji rauni a gwiwarsa ne kuma ya yi jinya, hakan ya sa ɗan wasan bai buga wasu wasanni da bai buga wasan ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta tawagar Masar ta fafata ba, kuma ana cikin gasar ya koma ƙasar Ingila domin likitocin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Liverpool su ci gaba da duba lafiyarsa. Tun ɗan wasan da ya fara ɗaukar horo, kuma ana sa ran zai buga wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Liverpool za ta fafata a ranar Asabar a wasannin gaba da za ta fafata. Sai da ana sa ran ɗan wasan kuma zai buga wasan zakarun Turai da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Liverpool za ta fara fafatawa a tsakiyar sati mai kamawa. Tun a ƙasar Ingila kuma aka amince shahararren attajiri mai kuɗin nan, wato Sir Jim Ratcliffe, bayan da aka amince masa cewa an amince sai so kashi 25 na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. A shahararren mai attajirin dai ɗan Birtaniya, a ƙarshen shekarar da ta gabata ne dai aka amince masa, ko kuma iyalan Glazer suka amince masa zai sayi kashi 25 na Manchester United. Sai dai bayan da suka amince masa kuma dole akwai buƙatar hukumar Premier ta ƙasar Ingila ta yi bincike akan adadin kuɗinsa da kuma inda yake samun kuɗi da kuma magana ta tsaro da sauransu. Kuma tuni aka amince zai iya siyan kashi 25 na Manchester United. Hakan yana nufin nan gaba kaɗan zai fara aiki a matsayinsa na wanda ya siya kashi 25 na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. A wasannin da aka fafata jiya kuma a gasar cin kofin zakaran Turai, Copenhagen ta sha kashi har gida a hannun Manchester City da ci 3-1, sai RB Leipzig ita ma ta sha kashi har gida a hannun Real Madrid da ci 1 mai ban haushi ta ɗan wasa Ibrahim Diaz. A wasan da za a fafata kuma a daren yau, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lazio ce za ta fafata da Bayern Munich, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain wadda za ta ke cire da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad. Ƙarshen labaran kenan.
Thank you for watching. For sponsorship and advert placements, please contact 08036886158.
Last Word Leadership Podcast Studio. You have the last word.